Bane wallahi, ku ke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, dan girman Allah ki haƙuri, wallahi ba mu sani ba, dan Allah. To na ji, zan haƙura, amma sai dai ku bar abin hawan ku a nan, ku ƙarasa da ƙafar ku inda za ku koma, ni ne zan kai ku. A'a wallahi mun gode, suka faɗa a tare, za mu ƙarasa da ƙafar mu, ina ke ina wahala a kanmu, wallahi mun gode. Ha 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 ha. Ta yi dariya sannan ta ce, sai ni DJ uwar aljanu, ku wuce, amma fa ba zan ƙyale ku ba. Duba da yadda kuka raunana ‘'ya'yana, yanzu haka suna bangon duniya wajen mai magani, don haka sai na je na ga yadda jikinsu yake tukunna kafin in san wani hukunci zan yi muku. Ku cikin Nasir yayi wata irin ƙara da girman Allah, don girman Allah ki haƙuri, wallahi ba mu san da su bane, ina mu ina aikata haka, muna sane. To na ji, ku tashi ku tafi, gobe ku zo ku ɗauki motar ku a nan, ba yau ba. To to to, mun gode yadda, wallahi mun gode. Sam Habib ya kasa tafiya yayin da Nasir ne ya kama shi da ƙyar ya saba ya sa a kafaɗa. Suka miƙi hanya ba ko waiwaye, har da haɗawa da ɗan gudu-gudu, ko ba waiwaye ma fa sun gagare. Tun da Dije ta ga haka ta zube a gurin tana ta dariya har da hawaye. A irin wannan yanayin su Shattu suka ƙaraso suka riske ta nan, suka shiga tambayar ta, sam kin faɗa musu ta yi, gashi ba damar su mata dole don sai ta yi da kanta, ɗan banzan ƙarfi ne da ita. Yanzu ta matsa mutum ya sha casa. Sai da ta yi mai isa ta kafin ta miƙe ta ce mu tafi. Hafsi ce ta yi ƙarfin halin tambayar ta, ina gyaɗar da kika samu? Ban sani ba, ta faɗa tana hararta. Ai kuwa ta yi gun suka ci gaba da tafiya da zara-zara. Da zaran ta tuno abun, yadda bakin Habib ya koma da kuma yadda ta ga Nasir yana fitsari, sai ta kuma kyalkyalewa da dariya. Su dai su Hafsi nasu ido, amma ba damar tambaya, sai uwar gayyar ta so ba da labari da kanta, don in ba haka ba yanzu baki zai jini. Tafiya yake ya haɗa zufa, ga Habib na cikin wani hali. Da taimakon Allah da taimakon wasu matasa da ya san da suka san su a gidan Baba Malam suka ƙara so da shi gida. Ba ƙaramin tashin hankali Baban Malam ya shiga ba ganin halin da Sabib ɗin suka shigo cikin ruɗewa, ya shiga tambayar su lafiya ko haɗari suka yi ne. Sam Nasir baya cikin nutsuwarsa, abinda kawai yake iya faɗa shine gamo muka yi malam, aljana wallahi aljana ce. Subhanallah, malam ya faɗa kafin ya aje ya ce aje a kirawo Muntari mai kemis don ya duba Habib, don ya ga yana jin jiki, domin ga alama ya nuna a bakin shi. Bayan an gama masa duk abin da ya kamata a yi masa har da allura, malam kuwa rubutu ya musu tare da tofa musu addu'o'i daga cikin Alkur'ani mai girma, saboda dukkan sun birkice. Daga baya suka samu bacci su duka, kowa yana ta al'ajabin abun, wai aljana, to ko a ina suka ganta oho. Da waƙar ta shigo tana rerawa, inda ko sallama ba ta yi ba ta shiga. Inna da ke zaune tana dama fura ta ce, kai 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 DJ, ni dai na ga ranar da zaki hankali wallahi, a ce da girman ki amma kina abu kamar wata karamar yarinya. Ni wai makarantar allan ma anya idan na tura ki kina zuwa kuwa? Turo baki ta yi gaba sannan ta ce, ina zuwa mana, to ba a can na iya karatun sallah ba? Kuma dai bari in faɗa miki tsakanina da Allah, ina zuwa laɓe wani lokacin bayan ajin su Mairo ta gidan mai gari, in ta kallon su ana koya musu karatun arna. Haba inna, haba inna. Inna Saudi ta riƙe haɓa ta ce, to o ni Saude na gamu da ja'irar yarinya, wato duk hanakin da nake yi wato baki ji ba, ko sai da kika dinga zuwa gidan. Allah ya shirye ki, amin. Dan kuwa yanzu ma a shirye nake kamar carbi. Kasa magana inna ta yi a ranta tana jinjina kiriniya irin ta DJ, ta rasa dalili ko dan ta ga ita kaɗai ce oho. Haka dai ta ci gaba da damun furarta, ita ko DJ ta shiga cikin ɗaki ta kwanta, a cewarta sai ta yi bacci kuma kada a tashe ta. Tana kwanciya ta tuna da abin da ya faru. Ta ci gaba da sheƙewa da dariya, wadda sai da inna ta taso ta leƙa ta ta ganta sai dariya take har da riƙe ciki. Girgiza kai kawai ta yi ta saki labulen, don ita lamarin DJ sai addu'a, wani lokacin idan ta yi abu kamar mai aljanu. To wannan kenan. Asalin labarin, Malam Muhammadu ɗan asalin Jigawa ne, yana da mata huɗu da tarin yara. Matarsa ta fari na da yara shida maza, ta biyu kuwa yaranta tara, bakwai mata biyu maza. Ta ukun na da yara biyu duk maza, sai amaryarsa da ke da yara 11, tara maza biyu mata. Alhamdulillah, gidan akwai zaman lafiya da haɗin kai, domin ya Ya gina gidansa da zaman lafiya, zumunci. Mariya ita ce matarsa ta uku, ita ce ke da yara biyu, Inusa da Awwalu. Duk cikin matansa ta fi haƙuri da ƙawaici, hakan ya sa yaranta su ma suka yi sanyin hali irin nata, san ba sa da hayaniya kuma dukansu manoma ne sosai. Yayin da dukansu suka yi aure kuma barakallahu dukkansu suna nan da rai. Malam Inusa na da mata ɗaya, wato Saude. Allah bai azurta su da haihuwa ba tsawon lokaci, sai daga baya suka fara samu, amma kuma yaran wabi suke yi, sai da ta yi haihuwa huɗu haka kafin daga baya ta samu cikin Dije. Cikin hukuncin Allah kuma ita ta rayu. Khadija ta taso yarinya kyakkyawa, fara ce sol, irin fararen nan ne sosai da amma fa bata jin magana, duk wata tsokana da taskale ta kore a kai, don haka yara sa'anninta ke tsoronta, inda har suka sa mata suna bata sani ba, suke kiranta da uwar mazga, amma fa bata sani ba. A cikin 'ya'yan Malam Muhammadu da yawa daga cikinsu sun samu ci gaban rayuwa, inda suka yi karatun boko, wasu sun samu aiki a birni, wasu ko kasuwanci ya kai su. Kuma cikin ikon Allah an samu ɗaukaka da wadata, inda Malam Muhammadu yake da matansa suke samun kulawa. A yanzu haka shine matsayin mai gari, wanda su Habib 'ya'ya ne ga ɗansa babba, wato Kamis, da ke aiki a Abuja. San ba su daɗe da dawowa daga US ba, inda suka shafe shekara 12 a can. Dan a can suka yi karatunsu na sakandare har zuwa jami'a, inda dukkansu suka karanci fannin likitanci. Shi Habib gani inda shi Habib ya karanci gani Goishiya, shi kuma Nasir ya karanci consultant. Yanzu haka satin su biyu da dawa shine suke ta zaga dangi don suna son ƙauye, ba sa da kyama sam. Yan asibiti ku gyara pronouncing ɗin, kun san fa almajiri ne, ɗan noziri ne. Ta ci gaban labarin, uwar mazgana ta shaharar bacci, cikin baccin ma mafarkin su Habib ta yi, wai har da zawo Nasir yayi. Ai kuwa take ta ƙara rushewa da dariya, wadda ta ƙara jawo hankalin inna. Ganin da ta yi tana ta bacci ba ruwanta ya sa ta tashin ta, don ita fa ta gama gaskata aljanu ce da DJ, domin in bata tashe ta ba wataƙila ma sa sace ta a wannan lokaci. Inna Saudi ta fito ɗauke da ƙwarya cike da fura, inda DJ da ke zaune gefen babanta yana cin tuwo tana ta zuba mishi surutu. Inna Saudi ta ce, "Malam, na fito, bari in yi sauri in je in dawo in ga jikin nasu. DJ ta so mu je kiraka ne, dan dare ne yayi yanzu fa, mu tafi mu biyu zai fi daɗi." "A'a, ni ba inda za ni, ai mun yi faɗa da baba malam, shi yasa jiya da Hasi ta ce min dijan gala ta mai gari na ɓarar mata da gari, ni yanzu ma na yi yaji sai ya zo biko." Dariya suka yi dukansu, inda Malam Inusa ya ce, "Yi tafiyar ki kin ji, ƙyale wannan uwar rigimar, ai ba ma sai ka ce ba, na yi gaba sai na dawo, a dawo lafiya innata, Allah ya sa." Ta saka kai ta fice. Gyara zamanta ta yi ta ce, "Baba, wai ni waye bai da lafiya ne a gidan mai gari?" "Yayanki ne na Abuja, wai gamo suka yi da aljana a hanyar su ta shigowa gar." Ai bai karasa ba ya ga ta miƙe ta yi sauri ta suɓi takalmi tana, "Bari in je in raka inna sai na dawo." Ta zura da gudu ta bar shi da sakin baki, kafin daga baya ya murmushi ya ce, "Allah ya shirya min ke DJ ta." Bata riski inna a hanya ba, dan ba hanyar da ta bi ta yi tsammani ta bi ba. Kusan a tare suka isa, amma inna san bata ganta ba. Ta shige gidan bayan sun yi gaisa da surukanta, ta shiga ɓangaren mai gari ta gaishe shi tare da su Habib wanda suka warware, amma kumburin bakin Habib na nan. Idan Nasir ya kalle shi sai ya ƙara fashewa da dariya. Iya ƙuluwa Habib ya ƙulu, ji yake inda ba aljana ba ce ta yi musu haka, wallahi da mutum ne bai ma san me zai masa ba. Haka ina ta musu sallama tana ta daɗa jajanta abun kafin ta miƙe ta yi musu sallama ta fita. A ƙofar gida ta riske mai gari zaune bisa kujerarsa ta tsofaffi, ta lallaɓa ta shiga gidan, inda yana kallonta amma ya ƙyale ta don ya san halin mutumiyar, tunda ba ta so ta kula shi, to gware ya ƙyale ta, domin ya mata magana komai ka iya faruwa. Ɗakin kakarta ta je ta gaishe ta da sauran matan gidan, suna ta tsokananta, malam ya je bikon kenan. Lallaɓawa ta yi ta ɗauki kwalli cikin kayan kwalliyar da ke cikin wani ƙaramin kwando kafin ta ce, "Goggo, Goggo Habi, an ce an yi baƙi a gidan nan, suna ina?" "Suna can sashin malam dan ba su ji daɗi ba. Kan gado, wai an ce sun yi gamo ne." Zaro ido ta yi, "Gamo fa ina? A ina?" "Can tsallaken Lawali, don sai ɗazun Jibril ya je ya ɗauko motar su ma, don can suka barta."
Oh, Allah ya kiyaye gaba. Bari na je in gansu. To maza kam, dan dare ya fara, sai ki zo ki tafi gida, in kuma anan za ki kwana to. A'a, ni ba zan kwana anan ba. Oh, ko ma ya ne ke kika sani. Sai da ta tsaya lungun ɓangaren ta zazzana kwalli ta fito kamar aljana sak, kafin ta nufi ɗakin da take jiyo maganar su. Da alama ma waya ɗaya yake yi daga cikin su, ina ga soyayya yake da abar sansa. Cikin sanda ta ƙarasa ƙofar ɗakin, cikin sa'a tana zuwa ana kawo ta, inda haske ya gauraye ɗakin baki ɗaya. Kasancewar Habib ya juya baya ne yana shan fura da ƙyar da dabara saboda bakin shi, kuma Nasir yana waya, hankalin shi bai kawo inda take ba, shi yasa ba su ga tsayuwarta ba. A gaishe ku fitanannun bil adama masu kunnen ƙashi. A gaishe ku fitanannun bil adama masu kunnen ƙashi. Wata irin bugawa ƙirjin su yayi a tare, inda Nasir ya buɗe baki da niyyar yin ihu. Ta ce, kana min ihu bakinka zai tsaya a haka har abada gum. Ai a take gum yayi, banda zufa ba abin da ke ketowa. Ita ko sai raba ido take yi a dole aljana. Habib da ke zaune a bakinsa fayar da fura don ya kasa haɗewa. Ƙarasawa ta yi cikin ɗakin yayin da dukkansu yau sai da suka yi fitsari da dariya, dariya ce fal cikin DJ, amma ta kasa yi, ta gintse kallon ƙwaryan gaban Habib ta yi, ta ganta cike da fura tab, wadda duk iya shansu ba su isa su shanye ta ba, bare ma ta ga 'yan binni kaɗan suke cin abinci ko a fim in an nuno. Ta ce a zuciyarta, ta furta, yau za ku sha azabatul ula. Kallon su ta yi ta ga yadda suke makyarkyata, ta ce, wato ba kwa jin magana ko? Ko a cikin bil'adaman ma na ga ku taƙidirai ne, kun taka min yara suna can sun samu gocewa gashi a tsakiyar kansu, gocewar ƙashi a tsakiyar kansu, amma ku kuna nan kuna shan fura ba ruwanku. Ko sannan da na ce kada ku ɗauki abin hawanku sai gobe, shine kuka turo Jibrilu ɗan mai gari ya ɗauko ko, saboda kun rena izayar jinni. To tun da yarana suna halin jinya yanzu kuma bari in kwantar da ku, don mai maganin su ya faɗa min ya ce sai sun yi shekara 370 kafin su warke. Abin taƙaice ma ga su ‘'yan biyu ne, ko yayansu ban yi ba, duk jarirai ne, ba su wuce shekara 120 ba. Gashi kun ja musu jinya tun suna rarrafe. Don haka tun da kuma koma ko biyu ne, yanzu zan yi muku abin da kuka yi musu. Ƙashin tsakiyar kanku zan malmal kwaɗe shi yadda za ku yi jinya tare. Wayyo Allah, don girman Allah ki haƙuri, wallahi wallahi ba mu san da yaranki a gurin ba, don Allah, don ya Rasulullahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan binta yar ma'aikin Allah. Nan fa suka shiga roƙarta da duk dai shi Nasir a iya bincikensa bai san da wani kashi a tsakiyar kai ba, amma ba mamaki a halittar aljanu akwai. Su kuma ta tsinka musu jijiyar kai, yau sun shiga uku. Shi wallahi da ya san haka ne ma wallahi da bai zo ƙauyen nan ba. Shi yasa mama mai ba ta son su zo a fannin Habib ma. Haka kukan zuciya yake yayin da ɗayan ya saki baki. Furar ta kama zubowa don iya tashin hankali yana ciki a rayuwarsa ba abin da yake tsoro irin aljani. Yau sai gashi garin tokin ganganci irin na Nasir ya je ya tsokano musu su. Kun faji sharri lallai kam. Katse musu tunani ta yi ta hanyar ce musu, zan yi muku afuwa amma da sharaɗi. Da sauri suka ce, mun amince wallahi, ko me mun yadda, mu dai ki daina zuwa mana. To in kun yadda za ku shanye furan nan duka yanzu. Zaro ido suka yi waje tare da fashewa da kuka, musamman ma Nasir da a duniya ba abin da ya tsana irin fura. Cikin marerece fuska da kuka ya haɗa hannunsa biyu ya ce, dan girman Allah ki haƙuri, wallahi ba na shan fura, da na sha amai zan yi, ke zan iya kwanciya ciwo ma idan na sha. O to tun da dai ba kwa shan fura, bari a sake maka hukunci, zan ɗaure cikinka ka daina kashi da fitsari tsawon shekara 10, zan kanne maka ido ɗaya, zan toshe maka ƙofar hanci ɗaya da rabin bakinka ɗaya. Ya isa, dan Allah ki haƙuri, wallahi zan sha. Kafin ta yi wata magana ma tuni sun fara shan furar, inda suka dinga kokawa da ludayi a cewar ta ba sa sha sosai. Za ta kawo musu irin tasu ta aljanu, ai kuwa suka ba da himma sosai inda suke ta sha cikin su ya cika dam, gashi furar ko rabi ba ta yi ba, don su a ganin su ma kamar ƙara ta ake yi. Bata ankara ba kawai ta ga sun fashe da kuka a tare, inda ya bata dariya kenan, wai babba da kuka abinda bata taba gani ba.
Ai sai ta ja sai dai a talabijin, don haka bata san lokacin da ta kama dariya ba. Su suna kuka, ita kuma tana dariya. Gashi dai furar nan shan da suke amma ba ta tafiya. Motsi ta ji alamar za a shigo gurin, ganin sun duka suna kallon fura suna kuka ya sa ta saurin barin gurin, ta laɓe bayan ɗakin don wani lungu ta fara dirje bakin fuskarta. Da sallama malam ya shigo gurin, turus ya yi ganin su. Sai gunjin kuka suke suna shan fura ba alamar kakkautawa. Subhanallah, ya faɗa yana mai kiran sunan su. Jin muryar malam ya sa su ɗagowa suna faɗin, yawwa malam, aljana wallahi tana ɗakin nan. Sun ruɗe gaba ɗaya, yayin da ita ko tana jin su suna aljana ta dire ta katanga ta yi ɗakin kakarta tana faɗin, ni na yi gida don na ma fasa zuwa gaida bakin, sai da safe in na zo. Au, da duk kina ina, ja'irar yarinya, na ma aza kin yi gida. To ban tafi ba sai yanzu na yi niyya. Ehen, ko kuma akwai magana? A'a, na isa na ce wani abu, Allah ya kiyaye. Tukanna daga ba ta ɗauki mafificin hannunta ta jefo mata, ta kauce tana dariya ta fice daga gidan. Sosai Nasir ke amai, ya galabaita matuka, inda hankalin malam ya tashi sosai, dan shi ma Habib zazzaɓi ya rufe shi. Ba shiri malam ya sa aka ɗauko mota aka nufi asibitin cikin gari da su dan ba su taimako na gaggawa, dan shi lamarin yana ba shi mamaki, wai aljana kuma duka su biyu ke ganinta. Sai da aka sa musu drip, dukansu aka musu allurai kafin suka yi bacci, amma a ɗan wannan lokacin duk sun rame sun fita hayyacinsu. Tunda abun nan ya fara faruwa bata ƙara zuwa gidan malam mai gari ba, don ita ta ma manta da wasu baƙi. Yau kusan kwana 4 kenan ta dai ga innarta na yawon zuwa gidan mai gari, amma bata san me ke faruwa ba. Yau da wuri ta tashi ta share gidan tsab, duk da shekarar ta 14 yanzu, amma tana aiki sosai, sai dai in bata so ba. Yau din ma dan tana so ta bi su Sadiya cikin gari, dan za su je gidan yayar Sadiyar ne, dan haka take ta ɗawainiya mai inna da aikin da aka sanya ta. A gajiye suke liƙis saboda tafiyar ƙasa da suka sha, don haka ta samu gefen hanya ta zauna tana mayar da numfashi kamar wadda ta yi gudu cikin tsananin gajiya. Ta dubi Sadiya ta ce, Yasin, ba zan iya ƙarasawa gida a ƙafa ba, wannan ai sai mutum ya mutu kafin ya kai. To ai laifinki ne DJ, an ba mu ɗarin mu ta ihe mu mu hau mashin, amma kika tahi kika ce a rabe ta, kowa ya kashe nayi. To gahi nan ai samun faɗa wannan, don ni wallahi ji nake kamar ba a jikina kafafuna suke ba. To ni uwarku ce da in na ce ku yi abu sai ku yi, a wani dalili? To wallahi duk wadda ta ƙara min hari ban yi abu ba ta ce na yi, sai na mazge ta hegu kawai. Gum suka yi, sun san sauran duk wadda ta ce ƙala yanzu uwar mazga za ta gaggada musu ba. Kunga ku tashi mu tafi, mu tare mai mashin zuwa gida. To ina kuɗin? Cewar Shatu. Ku zo ku ji dabarar da na shirya. Duk suka haɗa kawunansu a guri ɗaya. Ko me suka ce oho, domin ni dai ina tsoron shiga kada uwar mazga ni ma ta mazge ni. Na riga dai sun rushe da dariya, sannan suka miƙe suka fara tarar ɗan mashin. Sun tari mashin ya kai 10 ba wanda ya tsaya, sai daga baya wani saurayi ya tsaya ya ce, ina za ku ne ‘'yan mata? Nan ga wonawa. To ku ba da ₦60 tun da ku uku ne. A amalan, cewar DJ, 350 in yayi maka. Dariya abun ya bashi, wai 350. Don haka ya ce to ku hau nan. Suka ɗane mishi mashin dukansu, sannan har suka iso cikin gawo daidai gidan mai gari inda ɗan wani tudu yake, suka ce masa ya isa. Ya tsaya yana ta zuba musu surutu, su kuwa wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan. Da haka kuwa sai ya ga Hafsi da Shatu sun kwasa a guje. DJ ta yunkura ta yi carab ya riƙe ta, aikuwa dan nan da nan kallo ya dawo gare su, inda yara suka fara taruwa har da 'yan manya-manya. Kan ka ce me gari ya cika dam. Tuni labari ya isko gidan mai gari yana zaune da su Habib da ke shirin komawa gida gobe, dan alhamdulillah sun samu sauƙi. Dan mai gari ya yi ta amso musu taimakon maganin iska kuwa da tsari. Duk an yi musu shi, suna zaune suna tattaunawa akan gidajen da ba su je ba yau zuwa gobe za su je, na kusa-kusa, na nesa kuma sai sun kuma dawowa. Ana haka aka zo aka faɗa wa mai gari wai ga Dije can ta yi sata an kama ta. Cikin sauri ya miƙe duk da jin tsufarsa, amma kalmar Na sata ta yi masa muni. Sata fa, to me ta sata? Ganin yadda magana ta shige shi yasa Sabir tambayar sa, wace ce DJ? Kanwar ku ce, diyar gurin Inuwa. Ku tashi mu je duka. Duka suka miƙe suka bi shi. Ko da suka iso gurin sun iske dandazon mutane an taro. Ko da aka ga mai gari, kowa ya ratse ya bashi hanya ya isa gurin, inda ya ga DJ tsaye, mai mashin ya riƙe mata hijabi, ita ko a jikinta tana ta guguyar goruba a bakinta. Rasa meye me ma zai ce yayi, inda ya ƙarasa yana faɗin, "Malam, dan Allah sakar mana, sakar ta mana." "Wallahi baba, ba zan sake ta ba sai an biya ni kuɗi na." "Nawa ne kuɗin naka?" "₦50 ne." "Yanzu kai dan duk akan ₦50 ka tara wa mutane wannan jama'ar?" "To ai haƙƙina ne, naga kuma akan sana'ata ne." "To garin yaya kuɗin ya haɗa ku?" Nan ya kwashe komai ya faɗa masa. Ajihu ya laluba ya ciro ₦100 ya bashi, ya ce ya bar canjin, sannan ya saki DJ. Malam ya kama hannunsa suka tafi cikin gida. Su Habib san ba su lura da dan suna waya ne da momi, sai da suka gama suka juya suka hango bayan mai gari riƙe da hannun wata yarinya zai shiga gida. Nan suka nufi gidan su ma. Tsayatar da matansa da sauran ahalin gidan duk tsaitsaye suna jimamin abun nan ya ba labarin ainihin abun da ya faru. Kowa ya ji labarin malam ya basu. Suka kalli DJ wadda har yanzu bata ce wa kowa kala kanzil ba, tana ta dai cin goribanta. Ana haka suna su suka shigo, kasancewar DJ ta juya baya. Nan suka tambayi me ya faru. Nan malam ya shiga sanar da su cikin zolaya. Habib ya ce, "Tab, ashe kuwa yau sai na bawa budurwar ƙauye kashi." Daidai nan DJ ta juyo, ai kuwa aka yi sa'a. Cikin zolaya Habib ya ce, "Tab, ashe kuwa yau sai na bawa budurwar ƙauye kashi." Daidai nan DJ ta juyo, aka yi ko sa'a ta sha kulliyar nan, sai dai yau jan baki ta saka kanta ƙile saɓanin baya. Wani uban ihu na su da sake, inda shi ma Habib ya karɓa, suka fara faɗin gatan nan ita ce. Suka kwasa da gudu sai ɗakin Inna Dudu suka rufe da gudu. Mamaki ne ya kama kowa yayin da DJ ta zube a gurin tana ta dariya. Ganin haka malam ya ɗauka shaiɗancinta ne kawai, don haka bai bi ta kanta ba, ya nufi ɗakin da suka rufe. An yi an yi su buɗe amma sun ƙi. DJ ce ta taso ta zo daidai ƙofar window ta leƙa ta ce, "In ba ku buɗe ƙofar nan ba sai na ƙwaƙule muku idanu." Da sauri suka taso suka hau kokawar buɗe ƙofar. Tun daga nan malam ya fahimci karatun. Suna buɗewa DJ ta ƙara fashewa da dariya. Za su yi ihu, mai gari ya buga musu tsawa ya ce, "Dama wannan ce aljanar da take ta tsorata ku?" "Eh, ita ce, wallahi ita ce." Shi kanshi mai garin ya so yin dariya ganin yadda duk jikinsu ke kyarma alamar sun tsorata. "To ai ita ce kanwar kuɗiyar babanku Inusa. A shakiyancin DJ na san za ta aikata fiye da haka." Dim suka yi gaba ɗayansu, inda suka kai dubansu ga DJ wadda ta daddaro musu harshe tare da yi musu gwalo. Ta ce, "Ni ba aljana ba ce, gyaɗa ta kuka taka min ta zube, ina shirin in tsince na ji fitsari, na juya in yi, ko da na juyo na ga kun take min ita, shine na yi maganin ku." Tunda ta fara magana zuciyar maza ta hau lugude, musamman ma Habib da yi asarar haƙorinsa guda na ƙasa saboda abin da ya abun kai wayyo Allah. Jikin Habib har rawa yake saboda tsananin ɓacin rai, haka ma ga Nasir. Sun ma rasa me za su ce ganin yanayin da suke ciki. Ya sa mai gari riƙe hannunsu tare da cewa DJ ta tafi gida. Ai kuwa ko kafin ta fita sai da ta ƙara musu gwalo. Kowanne a cikinsu ji yake idan ya riƙe ta zai iya kashe ta har sai ta mutu. A kashe ta ma sai ta mutu. Malam ne ya shiga tausar su da nasiha da nuna musu halin ƙuruciya ne. Dan kawai tana da ƙuruciya sai aka ce ta yi wa mutane halin dabbobi, cewar Nasir. Kallon Habib ya yi kafin ya ce, "Ai wannan ya ma wuce halin dabbobi, ai sai na jakuna da tumaki irin na ƙauyen nan ma, amma ba wai na gari ba." Sosai ran mai gari ya so su ganin yadda kirikiri suke ta zagin DJ. Ba ma hakan ya fi ɓata mishi rai ba, irin yadda yake ta tausar su amma suna ta nuna ƙiyayyar su gare ta, inda suke faɗin ba za su je gidansu ba sam. Hakan na nufin za su tsiro da lalacewar zumuncin gidansa. Lallai dole ya san abun yi, don haka ba za ta taɓa sabuwa ba. Tashi yayi ya bar su anan suna ta mita, suka fasa fitar mako ina, sun ma fasa tafiya. Kwana mai gari yana.
Saƙa da warwara kafin daga baya ya cimma matsaya. Tun da asuba a masallaci da suka haɗu da yaransa da jikoki gurin yin sallah, ya tsayar da Malam Inusa ya ce yana son magana da shi. Cike da ladabi ya amsa da ya tsuguna ya gyara gyaran murya, yayin da kafin ya fara bashi labari kamar haka: abin da ya faru tsakanin yaran nan na wajenka, Kamis da DJ. Eh, na samu labari gurin su Ayuba jiya da dare, har na bata kashi ma sosai. To alhamdulillah, amma ban so ko ka dake ta ba. Sai dai na gama yanke wani hukunci wanda ban sani ba ko zai muku daɗi a matsayin ku na iyayen Khadija. Insha Allah baba, duk abin da ka yanke na san mai kyau ne, ba zai cutar da mu ba. Masha Allah, Allah ya maka albarka. Amin. Dama ba wani hukunci na yanke ba, illa na a tura ta birni can gidan shi Kamisun ɗin. In ya so ta samu ilimin zamani ita ma, sannan su fahimci junansu da zumunci mai karko, don iya jiya da suka san juna na ga alamar gurbin ƙiyayya a idon yaran saboda ƙuruciya. Shi yasa nake son ta zauna a gidansu, na san za ta samu rayuwa mai kyau kuma za ta nutsu, domin in ka duba ƙiriniya irin ta DJ abin sai addu'a. Jim yayi kafin ya nisa ya ce, to baba, ba damuwa, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Sai dai mahaifiyar DJ, saboda kasan gidansu sun tashi da aƙidar kin karatun boko, shi yasa ko yanzu ta hana DJ yi. Kada ka damu, in ka koma ka ce ina neman ta, zan yi mata bayani da kaina insha Allah. Na san za ta fahimce ni don tana da sauƙin hankali. Wannan kenan. A haka ne ya ma mahaifinsa sallama ya nufi gida, zuciyarsa cike da damuwa don yana son DJ, kuma gashi a halin DJ na ƙauye ma ya aka ƙare bare binni. Kawai ba yadda zai yi ne akan umarnin mahaifin nasu, amma inda a ce wani ne daban ba zai taɓa yadda ba. Ba ƙaramin fama malam ya sha ba kafin Inna Saudi ta fahimce shi, inda daga baya ya yi mata nasiha, nan ya faɗa mata yau za su tafi don har da shi. Ko da aka faɗa wa DJ abin mamaki, don murna ta dinga yi don tana son rayuwar birni da kuma karatun boko. Don haka ta shiga haɗa kayanta, inda innata ta dinga kallon ta, zuciya tana tunanin inda ‘yarta za ta rayu gidan Hajiya Zahida, macen da ke kyamar mutane, ko zuwa suka yi sai ta nuna musu a fili. Daga baya ma ta ce ta daina zuwa, kuma kamar abin magani duk abin da ta ce ya zauna a gun Alhaji Kamis, domin yana jin magananta sosai. ‘Yan tafiya sun shirya tsaf, yayin da ba wanda ya san da tafiyar DJ har sai da aka zo tafiya, sannan aka ga da malam za a je. Kowa yi mamaki, zuciyar sa bai kamar ta buga. Akan dole suka yi shiru. DJ ta shiga mota ita da malam, aka yi ta daga musu hannu, inda ƙawayenta ke ta murna da kuma kewar ‘yar uwar mazga, yayin da da yawan mutane ke murna Allah ya raka take gona, domin DJ in ta bar ƙauyen nan kowa ma ya huta da fitina. To, DJ a birni. Tun da suka shiga garin Abuja ta zuro kai ta gilas tana leƙe kamar za ta faɗo, yayin da malam ke ta murmushi yana tsokanar ta, ita ko ta kansa ma bata bi ba. Kallonta kawai take yi, su kuwa mazaje bakin ciki kamar ya kashe su da gayyar Nasir. Da gayya Nasir ya ƙara ɗaga gilas, ai kuwa sai da ta ji ta yi karas. Da sauri malam ya ce, lafiya? Ba komai baba malam, bari zan rama. Za ki rama me? Kai dai bari kawai, ka san ba na cin bashi, ba a cin nawa, dole in an ci sai an biya. To Allah ya kyauta, amin. Sun ƙaraso gidan Alhaji Kamis, aljannar duniya da ita aka taho da ita, wato don ba za mu ci aljannan gaskiya ba. To gidan Alhaji Kamis zai aljannar duniya, inda cikin sa'a suka riske shi ma yana nan. Ba ƙaramin farin ciki yayi ba ganin ɗan tsohon nashi a gidan shi, kasancewar matar gidan ta fita shi yasa ba su same ta ba. Nan ba da ɓata lokaci ba mai gari ya sanar da ɗansa komai da dalilin kawo DJ. Ƙwarai ya nuna jin daɗinsa, inda nan take mai gari ya nuna ba zai kwana ba zai koma, dole aka sa direba ya mayar da shi. Mai gidan Alhaji ya kira shi ya tasa shi a gaba, ya tasa DJ a gaba, sannan ta bata abinci kafin Hajiya ta dawo. Ko da Hajiya ta dawo ba ƙaramin rigima aka kwasa ba, don sai da Alhaji ya yi mata jan ido kafin ta yadda da zaman DJ a gidan. To masu saurare, yanzu fa aka fara zaman DJ a birni kuma ya fi na ƙauye cakwakiya. To na ƙauye ma mai ta yi? Ai ba abin da ta jiƙa. Saboda haka ku dai ku biyo Sadiq Namiji don jin yadda za ta kaya a cikin littafin Ta Mai Gari. Ku sha labari.
To, cikin kwanaki kaɗan aka gama wa Dije komai na makaranta ta Arabi da Boko. Kasancewar Alhaji Kamis ba mazauni ba ne, ya sa Dije ke fuskantar rashin jin daɗin zama ga dukkan mutanen gidan, don su Nasir ba ƙaramar wahala suka ce suke bata ba. Sauƙinta ɗaya ɓangaren masu aiki take, shi yasa take ɗan samun rangwame. Duk ta yi sanyi da na sanin zuwa birni sam, in ban da karatu ba abun da ta mai da hankali a kai. Dawowarta kenan daga makaranta, ta shiga ta yi wanka don dama ba ta son ƙazanta duk shaƙiyancinta. Nan Basira ne take, tana da aiki sosai, tana ƙoƙari. Man Basira mai aiki take shafawa duk da Basilin ne, amma ba wani duhu ta yi ba, ko da komai cimar ƙauye da ta birni akwai bambanci ko ba komai. Ga kuma AC da ke ratsa daga school har gida, don makarantanta mai tsada aka sata. Kasancewar ta yi firamare, daga nan inna ta ce ba za ta yadda ta ci gaba da karatu arna ba, shi yasa ta haƙura. Su kuma a nan suka saka ta a JSS3. Ba da jimawa za su zana Junior WAEC, kuma alhamdulillah tana fahimta sosai. Ko yanzu da ta gama shafa mai, niyya ta yi ta ɗanyi kwalliyarta, amma da ta tuna in ta yi a nan za a yi mata dariya, hakan yasa ta fasa yi, tunda ba iyawa ta yi ba na yan birni har yanzu, don kayan kwalliyarta ma na gida da su ta zo. Fitowar ta yayi daidai da fitowar Habib, wanda ya zuwa yanzu ya sa an mayar masa da haƙorinsa na roba a inda ya samu gibi ba za a taɓa ganewa ba. Tafiya ya yi tafiya, tafiya yake yana waya, da alama hira ta soyayya ce, duba da yadda yake ta lumshe ido tare da karya murya domin yana jin daɗin maganan. Fitowa ta yi zuwa kicin don ta ɗau abincinta. Sanye take da riga da suke na atamfa, sai yawo take a cikinsu kusa. Ɗinkin ƙauye sam bata lura da shi ba har sai da ta kawo kusa da shi. Ƙamshin haɗaɗɗen turarensa na Indonesia ya bugi hancinta, wuce shi ta yi ta shiga ta ɗauko abinci. Ta dai daidai ta zo fitowa suka yi karo. Miyar agushi ce da tuwon shinkafa, duk ta haɗa da kwano da ya haɗa akan ya sa malmalar tuwo ta yi ƙasa, yayin da miyar ta sauka jiki farar t-shirt ɗin shi da ke jikinsa ta gangara ƙasa. Aikuwa take ya saki wata 'yar ƙara sakamakon miyar na da ɗan zafi, don kun san manyan manyan coolers na riƙe zafi sosai. Ɗan ja baya ta yi kaɗan a tsorace, don sam ba ta buƙatar wani abu ya haɗa ta da waɗannan azzaluman. Don haka kawai ma in sun so wahalar da ita, wahalar da ita suke su ta cewa ta yi musu kukan aljanu ko wani abun, in ta ƙi su da keta. Bare kuma yanzu da ta tabbatar ta yi laifi, ai bata gama tunani ba ta ji saukar tagwayen mari da shi kansa sanda ya ji zafin haka. Ya ci gaba da bugu da fridge ɗin, ta je ta bugu da fridge da ke wurin. Wata ƙara ta sake wadda mami shigo wata kenan, ita da Nasir da wata budurwa wadda bata santa ba. Nasir ya ajiye trolley. Ko da suka shigo suka ga me yake faruwa, iyakar kuluwa mami ta kulu, yayin da Nasir ya fara bala'i yana ƙara faɗin ya tsani yarinyar nan. Shi ko Habib tun da ya mare ta huci kawai yake, yayin da yake ƙara jin tsanar yarinyar har cikin ransa. Ya tsane ta domin ba yadda ya iya ne da ita, da ya kore ta gidan. Budurwar da ke tsaye ce ta yamutsa fuska tare da faɗin, "Mami, please, where did you get this Polish bastard girl?" Yusra, she is from Alhaji village. Amma gaskiya kin yi sake mami, dubi fa da abinci za ta cinye, za ta ci, za ta cinye, amma dai daddy ya ƙara yawan abincin in ka. Oh my God. Yusra, she's from Alhaji village. Amma gaskiya kin yi sake mami, dubi fa da abinci za ta cinye, amma dai daddy ya ƙara yawan abincin gidan nan ko? Dan kin san mutanen ƙauye da ci, ba su san wani maintaining ba, burinsu kawai ciki, ciki, ciki ya ɗauka, musamman to ba sa masa wasa, bare an ga farin tuwo. Tsaki Habib ya ja kafin ya ce, "Ai za ta ci ubanta, wallahi yau ba za ta ci abinci a gidan nan ba." Nasir ne ya tarab da cewa, "Iya yau kawai, wallahi sai jibi kafin ki ci abinci. Wallahi ni kwana 3 ma ya kamata ta yi dan ubanta, in ta ji wuya da kanta za ta koma ƙauye. Ai shegiya mai siffar yar ruwa." Dariya duka suka saka, banda Habib da ya ƙara hambare ta ya juya ya fice. Nan suka gama mata tujara kafin suka bar ta a gurin, bayan mami ta sa Basira ta kwashe tuwon da ya zube, ta kuma tabbatar kar a bawa Dije abincin dare. A gurin suka bar ta tana ta kuka, yayin da ta yi mai isarta da ta tuna innarta da babbanta. Can kuwa sai ta yi shiru ta furta a fili, "Ina da dalili zan zauna a nan."
Cutar da ni Yasin ba zan yadda ba, gara in koma DJ DJ ta da DJ masifa, DJ bala'i, DJ annoba, jahannama ga fasinja, uwar mazga, bari in ga wato kai ka ce yau ba zan ci abinci ba, yau to wallahi kai ne ba za ka ci shi ba. Har sai gobe ka jawa kanka, kai kuma uban yan mugunta, ka ce ba zan ci ba har sai jibi, to kai ma sai jibin ka ci. Ku kuma masu cewa sai nan da kwana 3, to kuwa sai lokacin za ku ci dukkanku. Dariya ta ta miƙe tana taɓa inda ya mare ta, ta jingina kai ta tashi ta shiga ɗakinta. Kuɗin da daɗi ya bawa ya bata last week ya ce in ta tashi sayan wani abun ba sai ta tambaya ba, don haka ta ɓoye su, bata ma siya komai ba. Su ta je ta ɗauko ta fito zuwa farfajiyar gidan gurin Bala direba ta nufa, inda yana ganin ta ya shiga washe baki. Ƙarasawa ta cikin sakin fuska ta duka har ƙasa da gaishe shi, ya amsa cike da jin daɗi kafin ta ce dama aiko ne aka yi. Ya ce to ya aka yi? Ga Shajiya ta ce ka siyo mata maganin kashi. Wani irin maganin kashi kuma? Eh, wai baƙuwar nan ce da suka zo tare yau, kwananta 10 ba ta yi kashi ba, shi ne ta ce a siyo mata wanda zai sa ta yi. Sannan wai da maganin nan wanda in an yaye yaro ake bashi don ya yi bacci, wai yaye za a kawo mata yau, shine ta ce a siyo mata shi. To kawo kawo kuɗin, amma ina sa Alhaji Ƙarami, ai su suke shigowa da maganin gidan in ana buƙata. Wai mantawa suka yi, shi yasa ta ce so sace 12 12 don a ajiye saboda gaba. To ya faɗa tare da miƙewa ya tafi, dan akwai wani pharmacy a nan bayan layin. Guri ta samu ta zauna nan ta jira shi har ya dawo. Ha ha ha. To mu je zuwa mu je yadda abun za ta kasance. Kun dai san sha'anin abu ta mai gari fa kuke ji, sai a hankali. Duk da ma ni ta mai garin ta fara bani, me ma ta fara bani? Na manta. Bari in gyara muryata domin in yi dariya har na shekin. To ta jima zaune kafin daga baya ta ji alamun dawowar shi, miƙa mata yayi tare da canjin, ta ce ya riƙe canjin, ta karɓi maganin ta bar leda ta shiga cikin gida. Tunani ta shiga yi, shin wai ta ina ma za ta fara ne, wai wa za ta fara yi wa illa, Habib, Nasir, Mami ko uwar mugaye Yusra? A'a, ta kan ya Habib zan fara, tunda shi ya fara min mugunta. Miƙewa ta yi ta shiga kicin, cikin sa'a ta riski Basira na zuba kofi cikin cups, kallonta ta yi ta ce sannu da aiki antina. Murmushi Basira ta yi yayin da ta kamo hannunta cike da tausayawarta abin da aka mata ɗazu, ta ce sannu DJ, ki haƙuri da abin da ke faruwa a gidan nan, ki dinga taka tsantsan da Hajiya don wallahi bata da imani, suna iya hana ki abinci kwana ukun da suka ce, don haka kada ki damu, zan dinga ɓoye miki a ɗaki, da zarar kin tashi ci zan nuna miki inda zan dinga ajiye miki, kin ji ko? Dariya DJ ta yi kafin ta ce kada ki damu anti, ai daga yau har zuwa kwanakin da suka ɗibar min zan ci abincin raina ke so, zan ci abincin da raina ke so, ke dai kawai ki sa ido ki kallo, ni ce fa DJ, wallahi a ƙauye mu ma annoba ake ce min, duk gidan nan, duk gidan da na leƙa sai na sa su jinya, don haka sai sun san ni ce suka wa haka. Da na so in canza, amma na ga basu ma san waye asali na ba, saboda haka gwara gwara kawai musu gwari gwari yadda za su fahimta. Mamaki ne ya kama Basira inda take kallon DJ da ke ta zaro zance ba ko wakafi ballantana aya. Duk da take karama yarinya da ita a ganinta ba za ta wuce shekara 15 ba, amma ta iya tsara zance kamar rediyo, amma kuma in aka yi la'akari da dabara irin ta mutanen ƙauye wannan ba komai ba ne. Farantin da ta ɗaura kofuna a kai ta ɗauko da niyyar fita, DJ ta ce ina za ki je kuma anti? Waɗancan 'yan Sudan ɗin zan kai wa shayi, wai dan yamman nan ba sa cin komai sai shayi. A'a, kawo in kai musu, ki huta, aikin yi aiki kin gaji, na gama kamar bacci kike, don haka je ki kwanta ki dan huta, zan ƙarasa aikin, kin ji? Je ki. To kada fa ki je su yi miki wata muguntar kuma. A'a, ba komai, ai haƙuri zan ba su, kada ki damu. Miƙa mata tire ɗin ta yi ta fita daidai wani ɗan korido ta laɓe, ta fito da leda da ta ga jikinta a buɗe, ta juye maganin ta yi, don ta rasa ma na bacci ne ko na kashi ne, kawai dai ta dai zuba ne.
Ta buɗe babban sachet ɗaya a cikin biyun, ta juye cikin ɗaya kofin, ɗayan ma na hannunta ta fara ɓarewa, shi ma da alama kan wani shine na baccin ko kuma na kashin ne oho, ta faɗa a bayyane. Dan na gan shi kai shine na kashin, dan na ga inna tana siyawa Ahmadu lokacin da ta ɗauko shi yaye shi ma duka guda 10 ta juye ta dinga juyawa har duka suka narke kafin ta miƙe ta nufi ta ɓoye sauran a wani loko. Ta dawo ta ɗauka ta nufi fat ɗinsu da ta kai musu. Ta ɗan jima tsaye kafin daga baya ta yi knocking. Wai idan ta kai musu sai ta dawo ta ɗauka ta tafi. Ta jima tsaye kafin daga baya ta yi knocking. Shiga kawai, shigo kawai, Basira ta ji an ce murɗa handle, shigo kawai Basira ta ji an ce murɗa handle ɗin ƙofar ta yi ta kunna kai falon da sallamarta. Habib zaune daga shi sai boza da singileti, yana zaune yana duba system ɗin shi, da alama wani aikin yake yi mai muhimmanci, duba da yadda ya mai da hankalin shi gaba ɗaya ga abin da ke gaban shi. Shi ko Nasir jallabiya ce a jikin shi, yana zaune yana danna waya, da alama chatting yake yi. Nasir ne ya amsa sallamar ta inda ya ɗago idonsa tare da wurga mata harara, uban me ya kawo ki ɗakin nan? Dama ita ce ba ta jin daɗi shine ta ce in taimaka in kawo muku. Tsaki ya ja kafin ya mai da hankalinsa ga wayar shi. Ƙarasa ta yi ta durƙusa ta ajiye kof ɗaya a gaban shi, sannan ta nufo gurin Habib shi ma ta ajiye masa nashi. Shi kam ko kallon ta bai yi ba, don haka ta miƙe ta nufi hanyar fita. Har ta kai ƙofa ta ji muryarsa yana faɗin, idan na ƙara ganin ki a ɗakin nan wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Shegiya mai siffar aljanu. Shegiya nunar rana kawai. Ita dai buɗe ƙofar ta yi ta yi ficewarta, inda shi kuma ya jawo kofi ɗinsa ya fara sha. Ji ya yi na yau ya fi na kullum daɗi, don wani ƙamshi da ɗan zaƙi-zaƙi ya yi, don haka ya dinga sirɓa baki yana sha. Shi ma Nasir haka ya ta sheƙe abin shi, inda shi kuma bai ji wani canji ba. Yaƙe ta yi bai ji ba, gani ya yi ya fara ganin uku uku, don haka ya miƙe nufi bedroom yana tangaɗi kamar ɗan maye. Sam ya rasa wannan wani irin bacci ne ya zo mai lokaci ɗaya. Nasir da ya bi shi da kallo yana ambatar, lafiya dai bros, na ganka ka sauya. Cikin muryan irin ta wanda bacci ya kama sosai ya ce, lafiya kalau, kawai bacci nake ji, bari in dan matse nan ma idan matse duk da na ga yamma ta yi. Oke to a tashi lafiya. Bai ba shi amsa ba ya shiga ciki kawai, shi ko ya ci gaba da abin da yake yi. Yana cikin haka kusan minti 30 ya ji cikinsa ya yi wata irin murɗawa da ya ɗan share mata, amma da ya ɗan share haka, amma daga baya ya ji ba zai iya ba don kamar ba haya yake ji, don haka ya miƙe ya shiga toilet ɗin da ke falon. Yana ko shiga ya fara an tayo abinsa rai fes fes ya dinga yi. Ita ko Dije tana fita kicin ta koma ta tarar da Basira har ta koma ɗaki. Firij ta buɗe ta fara kwashe lemukan ciki kamar wadda aka sa. Guda biyu kawai ta bari ta ɗauko su ta buɗe tare da zuzzuba wannan maganin kashin a cikin kowanne sachet ɗaya ɗaya. Kana ta mayar ta rufe, alamar motsin tafiya ta ji, cikin sauri ta rufe firij ɗin. Ta tashi ta nufi cabinet ta jawo plate ta kama ɗaurayewa kamar mai wanke-wanke. Mami ce ta shigo kicin ɗin tana kiran sunan Basira, ganin Dije a tsaye tana aiki ya sa ta tambayar ina Basira ta shiga. Ba ta jin daɗi ne shine nake taya ta, kanta ke ciwo, ta sha magani ta kwanta. Wani wawan kallo mami ta watsa mata kafin ta ce, ai dama aikin shi ya fi dacewa da ke a gidan nan. Maza ki ɗauko min lemu a firij ki kawo mana dining, muna jira za mu ci abinci. To ta amsa, ita kuma mami ta juya ta fita. Dariya Dije ta fara yi tare da faɗin, komai kuke an zo gurin. Komai kuke so zan yi muku, amma ni da lafiyarku zan fanshe. Lemukan ta ɗebo ta nufo falon inda ta iske mami da Yusra har sun fara cin abinci. Ajiye lemun ta yi da niyyar juyawa ta ji Yusra ta ce, ke aljana mai siffar tumatur, uban waye ya zuba miki lemu? Dawowa ta uban waye zai zuba miki lemun to? Dawowa ta yi ta buɗe ta zuba wa kowa, ita gwara ma da suka ce ta zuba musu. Ta zuba musu ɗin don su tabbata, don kada su tabbatar da murfin a buɗe yake, don za su gane an buɗe lemun. A zuciyarta tana jinjina kalar muguntar da za ta yi wa Yusra, don da alama Da sai ta fi kowa burin ta kalli ta ɓata ma Yusra, domin ta fi kowa raina mata wayo a gidan, domin ta matsa Yusran. Inda Sajiya aka baje kowa aka dankare abinci da drinks, kasancewar lemun da sanyi kuma a roba ne, shi yasa suka kusa shanye su don kaɗan suka bari. Sun ɗan jima suna hira kafin mami ta ji cikinta ya murɗa da alamar tana jin bayan gida. Miƙewa ta yi ta shiga bedroom ɗinta ta afka toilet. Ita kuwa Yusra ta ɗan jima kafin ita ma ta ji yanayin na hajiyar, ita ma ta miƙe ta shiga ɗakin inda ta afka toilet ta fara zabgana ta tutun. Shi kam Nasir abun ba a magana, domin kuwa ya zuwa yanzu ya tabbatar cikinsa ya ɗan rikice, don haka ya dinga zariya zuwa toilet. Abun nashi har bashi tsoro yake, duba da yadda yake ta zarar toilet ga murɗarsa har cikin yana murɗa, daga ya zanna a waje to zai dawo toilet da gudu gudu. Bangaren Habib kuwa baccinsa yake kamar wani matacce. Bangaren Sajiya kuwa abun fa ya citira, inda suke ta zariya zuwa toilet. Ganin abun yana neman wuce gona da iri ya sa ta lalubar wayar Habib don ya zo ya kawo mata magani. Ta kira ya ta kira ya kai sau biyar bai daga ba. Hakan ya sa ta kira nambar Nasir, shi ma ɗin shiru, domin yana toilet yana ta zabbuga abun. Tana ƙoƙarin ƙara kira, Yusra ta shigo dafe da cikinta tana dukawa. Mami na buɗe baki da niyyar tambayar ta, ta ga ta kwasa da ta yi toilet ɗin ɗakin, ita ma cikinta ya sake murɗa. Yayin da ita ta tashi da niyyar shiga toilet ɗin, ta ji shigam. Ko da ta yunkura tana rawar disco irin ta wanda kashi ya ɗan matsa ɗin nan, ta dinga kakkarya tana rawa da cinyanta, tana ta rawa a haka haka. To ku biyo ni dai don jin yadda za ta kaya a haka yadda labarin yake tafiya. Wanda ya samu rubutu daga Khadijat Usman. Tana cikin rawa da cinyanta ne ta fara "Wayyo Allah cikina", tare da dukan ƙofar toilet ɗin cike da masifa ta kama faɗin, "Wai ke Yusra, uwar me kike yi ban ɗaki har yanzu? Ko kashin danko ne ai ya ce a ce kin gama. To wai ma ina na ɗakin ki ne shine sai kin taho nan?" A wahalce Yusra ta buɗe ƙofar toilet ɗin kafin daga bisani ta sa hannunta ta toshe hancinta kafin ta ce, "Mami, wallahi guda nake ɗazu kam dan dama da dama, amma yanzu kamar ruwa nake yin ta. Ni tsoro ma nake ji kar in ce ko amai da gudawa zan yi." Cikin mami ne yayi wata ƙara, bata san lokacin da ta buge Yusra ba ta afka toilet. Ita ko Yusra bin wajen da mami ta tsaya ta yi da kallo tare da faɗin, "Mami, ke ma gudawar kike ashe?" Kwanci take kan katifa amma tunaninta na can gurin masu zawo. Don haka ta miƙe ta fita zuwa falon. Akan idan ta Yusra ta fito tana tafiya a dudduke kuma a botsare, ta kuma dafa ciki. Kallon ta Dije ta yi kafin ta ce, "Sannu anti." Harara Yusra ta wurga mata tare da faɗin, "Don uwarki, ciwo kika ga ina yi da zaki ce min sannu?" Kuri ta yi da ido ta kama dariya ƙasa ƙasa, sannan ta ce, "A'a, da na ganki haka ne sai na ga kin yi kama da masu ciwon zawo, amma ki haƙuri." Tsaki ta yi kafin ta gafa ta bar gurin, inda Dije na ganin ta shiga ta kife a gurin tana dariya. Sai da ta yi mai isar ta kafin ta miƙe ta nufi kicin. Tana shiga ta buɗe durowa ta fito da boket ɗin da ake zuba kaji idan an soya. Ta zauna zaman dirshan tare da ɗauko lemu. Jin alamun ya wuce ba sanyi ya sa ta tunawa da ita ta kwashe su ɗazun ashe. Sai ta ja tsaki ta miƙe ta nufi firij ɗin falo ta ɗauko exotic mai sanyi ta zauna ta fara yaƙar nama tana sha tana ci. Kuma sai da ta ji kamar cikinta zai fashe kafin ta miƙe da ƙyar tana hamdala har ta zo fita a kicin ɗin. Ko me ta tuna kuma oho. Sai na ga ta juyo ta shiga sto, ruwa ta ɗauko katon ɗaya ta nufo firij da su duka, ta buɗe ta ɗura maganin nan a cikin kowace gorar ruwa kafin ta jera su a firij ɗin. Ta san suna cikin wannan halin ba za su buƙaci lemu ba, sai dai ruwa. Sai da ta gama shirya su ta miƙe ta bar kicin ɗin ta koma ɗaki. Sam ya kasa gane me yake rikitar da shi, me rikitar da cikinsa hakan lokaci ɗaya, don yi zuwa yanzu ya yi bayan gida sau ba adadi. Don haka da himma ya ƙarasa inda wayarsa take ya ɗauka don kirawo Dr. Yusuf abokinsa ya kawo mishi magani. Ganin miss call ɗin mami ya sa shi fara kiranta, amma bata ɗaga ba. Ya san ba zai wuce zancen aiken da ta ce za ta yi masa ba.
Shi kuwa a wannan yanayin da yake ciki ba inda zai iya zuwa, don haka jin bata ɗauka ba ya sa shi kuma bai sake kira ba. Don haka ya kira Dr. Yusuf, yana ɗaga ya sanar da shi abin da zai kawo masa, ya kashe wayar. Minti 30 sannan Dr. Yusuf ya iso, direct part ɗinsu ya nufa. Yana zuwa lokacin Nasir yana fitowa kenan daga toilet. Yana ganin sai miƙa masa hannu, "Please ba ni maganin nan, kada in mutu." Dariya Yusuf ya kafin ya ce, "Lallai abun nan ya dame ka sosai. So gashi ka karɓa." Karɓa ya yi kafin ya ce, "Please ɗan ba ni ruwa a fridge ɗin nan." Yana duba ya ce, "Ba ruwa sai lemu. Kai please ka je cikin gida ka ɗauko min please." Fita ya yi ya je kicin ya ɗauko, yana fitowa ya ga mami ta fito ta nufi ɗakin da Yusra take. "Mami, ina yini?" Juyowa ta yi ganin Yusuf a tsaye ya sa ta hamdala tare da faɗin, "Lafiya ƙalau, ya aiki?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah. Abokinka kuwa yana nan? Dan na kira wayar shi duka basu ɗauka ba." "Eh, yana nan, bai jin daɗi ne wai." "Subhanallah, mai ke damunsa?" "Wallahi wai zawo yake yanzu haka wani abun ya ci. Kin san shi sarkin ciye-ciye a waje." Sai yanzu ta yi tunanin irin ci Sai ta yi tunanin irin cin abincin da suka ta yi ci muka kala-kala. Gaba ɗaya sai ta ɗauki laifin ta ɗaura mai Sura, ita ta sa sai aka siyo, gashi nan ta ja musu shegiya, gashi yanzu ta ja musu ruɗewar ciki. Jin cikinta ya ɗan juya ya sa ta faɗin, "Amma kana ji Yusuf, in ka shiga wajen nasa ka kawo wa Yusra magani ita ma ta sha, dan ita ma cikinta ya ɗan birkice." "Oke mami," ya faɗa tare da juyawa ya nufi hanyar fita. "Kaɗan yi sauri don Allah kaji, insha Allah yanzu zan dawo." Bai wani jima ba sai gashi ya dawo, ai kuwa da sauri mami ta nufi kicin ta ɗauko gorar ruwa, tun a can ta buɗe maganin ta sha, da sauri ta nufi ɗakin Yusra ta bata ita ma ta sha. To fa, abu kamar wasa gida ya kaca mai da ‘yan zawo, abincin da Basira ta yi ba wanda ya kalle shi, sai DJ da duk abun su mami ke ciki ta sani, hankalinta kwance ta zage ta dinka cin abincinta babu wani tunanin wani abu. Washe gari sai wajen ƙarfe 10 ya tashi da ƙyar ya iya buɗe idonsa domin nauyin da suka masa, jikinsa yake jin wani iri duk ba ƙwari. Haka ya lallaba ya tashi ya shiga toilet don ya yi wanka, ya yi sallar magariba, wanda shi a tunaninsa bai jima yana bacci ba. Ganin toilet ɗin kaca-kaca ya sa ran shi ya ɓaci, shi wai wani irin iskanci ne ya yi haka da wurin. Yana cikin haka ya ji an turo ƙofar da ƙarfi, ko da ya duba Nasir ne, bai ko bi ta kanshi ba. Ya saƙule wando ya fara nishi har da ƴan hawaye, domin ya zuwa yanzu gudawar ma ta ƙi zuwa, sai majina take fitowa. Ina ma ya ci abinci da zai narke a yanzu yanzu ya zama kashi. Tun jiya yake yin abu ɗaya, idan yana nishi yana walalo idanuwa. Ya ga lokacin zaman cin ina ma ya ga lokacin zaman cin abinci, domin baya minti 15 bai zo kashi ba. Gara ma ruwan, dan shi yana sha sosai. Maganin da Yusuf ya kawo musu kuwa duk ya shanye su, amma a banza. Ga mami ma ya kira ta, ta ce mishi ita ma hakan take, amma ta san bai rasa nasaba da ceciyen da Yusra ta sa su kai. Ta yi tsana tsakanin jiya da yau, ta tsine wa Yusra tare da ja mata Allah ya isa ya fi sauna. Zuba masa ido Habib yayi, ganin yadda yake ta faman nishi har da ƴar kwalla, ga uwar zufa da yake kuma inda Habib din in ba abun ya girmama ba ya san ba yadda za a yi Nasir din ya rinka yin haka. Wannan lalurar a gabansa, don haka hankalinsa a tashe ya nufi gurinsa yana faɗin, "Sannu bros, me ke damun ka haka?" Nishi yayi kafin ya bashi labarin cimar da suka yi jiya, inda ya faɗa mishi sun mame mana can na fama. "Subhanallah, ai ban sani ba, me yasa ba ku faɗa min ba?" Duk da halin da yake ciki sai da ya falle masa rara kafin ya ce, "Ta ina za a sanar da kai? Ka kwanta bacci kamar gawa, ka san ko tashi nawa na yi maka amma ba baka ji ba. Ya Allah, wallahi ne kaina ban san wani irin bacci ne ba me nauyi haka yanzu haka, wallahi bai ishe ni ba. Kaga malam, ni dai dan girman Allah taimaka ka sa min drip, ka ruwan jikina su da karewa, jini jini ya biyo baya. To ai a bari dai nan yi wanka in dan rama sallolin da ake bina ko. To dan Allah yi maza ka yi." Nasir ya faɗa tare da miƙewa ya yi tsarki ya fita yana dafa bango kamar wanda aka ma dukan tsiya.
Hankalin Habib ba ƙaramin tashi yayi ba, domin kuwa gidan duk na 'yan gudawa ne, dole ya kwashe su duka ya nufi hospital ɗinsu da su, domin dole a sa musu drip da sauran allurai. Wannan kashi sai ka ce annoba. Ita ko Dije komai ake yi akan idanta, inda take ta dariya. Basira ta kalle ta ce, "Ke wai lafiyar ki kuwa?" "Wallahi kalau nake, kawai murna nake, ina cikin farin ciki. Sun ɗauka zan ta zama suna ɗimata ne tamkar wata jaka. Ina kallon su, wallahi kaɗan ma suka gani. Daga yanzu duk wanda ya ƙara yi min wani abu na mugunta sai na sa shi rawar nanaye." Kallonta ba sai ta yi cike da mamaki magana tata, ta ce, "Kina nufin ke ce silar rashin lafiyar 'yan gidan nan?" "Sosai ma kuwa anti, ai baki sani ba, wallahi kaɗan suka gani tunda suka sa na dawo DJ ta ainihi." Kallonta kawai Basira ta yi tare da yaba ƙoƙari da muguntar yarinya, dole ita ma ta yi hankali da ita don kar wata rana ta sata a rawar nanaye ɗin ita ma. To, idan ma ba ta saka ki a rawar nanaye ba, to ni ma bari in tattara nawa kada ta saka ni a rawar nanaye. Duk da gashi ba iya rawar nanaye ne ba. Amma yanzu an bar ta aljanu an koma rawar, to lallai kan zan so in ga caskalin rawar nanaye. Na san na ta dan muku shirme a baya kaɗan ko, domin gaba ɗaya yarinyar ne ni gaba ɗaya ta ma mantar da ni me nake. Amma saboda haka ku haƙuri fa da wannan da ya kasance haka, sai mun haɗa littafi na biyu wanda tare suke, mu zo kawai tare da ko ɗauka ki karanta ki saurara, ba sai kin ba ma kanki lokaci ba.